إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير كلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. كما قال جل في علاه في القرآن: والذين كفروا بعضهم أولياء بعض، إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. كما قال جل في علاه في القرآن أيضا: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. كما قال جل في علاه: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم، وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. كما قال جل في علاه: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ثم أما بعد، يا أهل رياض الصالحين، ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci da fatan an tashi lafiya duk inda kuke a faɗin duniya. Wannan yau mumbari na hau kenan ko? Saboda a cikin jihadi muke na gaske a Nijar yanzu. Na gaya muku kwanan nan fatawoyi ne za mu yi ta ba da wanda za su zaburar da mutane da sojojinmu da 'yan ƙasa da 'yan horar hula da kowa da kowa. Saboda Nijar kowa soji ne yanzu, kuma ƙasarmu tana hali na yaƙi. Yaƙi kuma sai an ɗarme zukatan musulmi da ayoyi na Ƙur'ani. Shi zai sa su tashi su zabura su san da kariyar addini suke, kariyar ƙasa suke, kariyar al'umma suke, shi zai haɗa kansu. Bayan haka babu wani abun da zai haɗa kan 'yan Nijar. Ina mai tabbatar muku da haka, hakan na fahimta. Kuma wannan ita ce magana ta gaskiya. Duk dogon turanci da za mu yi, ba za mu taɓa ba haɗa kan 'yan ƙasa. Ku riƙe wannan, ku rubuta shi ku ajiye. Ni Alhaji Bubakar Musa Garba, Malam Faffa, ni na faɗi muku haka. Duk wani kundin tsari da za a sa, in dai ba mu rataya shi ba da imani, to ba zai yi gudu ba. Wannan faɗa ce ta Allah. Don haka, wayannan ayoyi da na janyo, ayoyi ne wanda zan biyo su dalla-dalla, ba zan ba su ba in faɗaɗa su. Takaitaccen bayani zan yi a game da su kafin lokacin da dama za ta bani in samu in fayyace komi filla-filla. Allah ka yi mana mawafaka, Allah ka sa mu dace. Allah a cikin Ƙur'ani ya ce, "Wallazina kafaru ba'azuhum awliya'u ba'd." Kafirai sashen su iya taimaka ma sashi, kuma da su da munafukai suna aiki. A game da iftila'in da ya same mu shekaran jiya a garin Nijar, wanda mu ma da muke nan America kamar muna Nijar kin, yanda muka ga dare haka muka ga safiya. A cikin wannan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin, ku kun shaida a cikin kafal wannan muhawara ce har da sahi sai da aka ce komi ya ƙare, hankalin mu ya kwanta. Don haka kafirai sashen su iya taimaka ma sashe. To ku in ba ku tashi ba, kuka yi tsayin daka, ku musulmi, kuka haɗa kanku, Takun fitnatun fil ardi wa fasadin kabir, babbar fitina za ta kasance a ban ƙasa da babban fasadi, kamar irin na ta'addanci da irin kisa na al'umma da ake ba gaira ba dalili. Gashi nan muna gani. Wato me ya ka hakan? Saboda ba mu yi abin da Allah ya ce ba. Mu sashen mu bai taimaka ma ba sashe. Muna gaba da juna, muna jin haushin juna, muna hassada juna. Daga cikin mu za a samu wasu suke fatan musiba ta afka ma ƙasar, su haɗa kai da su da kafirai su kasance ɗaya, sashen su ya taimaka ma kafirai saboda a zo a tarwatsa ƙasar su. Su kuma kafiran sashen su iya taimaka ma sashe, shine wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Su kafirai sashen su iya taimaka ma sashe. Sai Allah ya ce in ku buku tashi ba, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In buku tashi ba, babbar fitina za ta dawoma a ban ƙasa da alfasadin kabir, da wani babban fasadi wanda muke gani da za a rika amfani da 'yan uwanmu a sa su cikin ta'addanci da sunan wa'yansu a ba su fatawar jihadi suke, ba su san menene jihadi ba. Za mu ci gaba da faɗakar da mutane me ake ce ma jihadi. Kuma akwai maudu da na sa a cikin wannan kafa, akwai wani thème da na sa a cikin wannan kafa, akwai wani topic da na sa a cikin wannan kafa a game da ta'addanci da hanyar da za a ba a warware ta'addanci da daga ina ta'addancin ya fito, duka zan kawo. Duk da na yi ta yin wannan maudu'ai a cikin wannan kafa ba yau ba, sakamakon karamci na lokaci yanzu da gare ni, tunda kun ga bisa kan kowane fagagi inda muke, fagagin da muke suna da dama. To don haka wannan shine abin da maudu'in da yake cikin kafa, kuma har yanzu maudu'in na a buɗe yake, kowa iya aika gudunmuwar shi. Daga baya kuma za a zo kuma hallo a yi raskwana ita na wannan shi wannan maudu'i, tunda har yanzu ban ma fara taɓa shi ba, saboda akwai baƙi da yawa a cikin kafa wanda ba sa cikin kafa, wanda duka irin wannan maudu'ai aka yi su don su samu fa'idodi na su waɗannan maudu'ai, daga ina ta'addancin ya fito har ya zo mu Sahel, tunda da yawa suna ɗauko shi daga Libi ne, faɗuwar Kadafi, kaza kaza. A'a, za a ɗauko muku fiye da nan, makircin da aka ƙulla a ban ƙasa a game da wannan. To Allah ka sa mu dace. Don haka shi yasa in mu ba mu tashi ba, muka kama junanmu, muka tsaya muna faɗa da juna, muna raba kan juna, muna nan muna zance na wani abubuwa waɗanda ba su da muhimmanci, ƙasar mu kun ga yaƙin da aka kama ta a shekaran jiya. Wannan yaƙi ne aka kama, ku gane, ba ƙaramin yaƙi ba. Inda ba ƙasa ba ce tsayayya, da wallahi da yau wani labarin ake yi. To shi yasa waccan aya da na ɗauko, wadda a ciki na ce wa Allah iya cewa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Allah ya ce ku musu tanadi na ƙarhi. Tanadin da za ku musu na ƙarhi shine saboda ku tsoratar da su. Dole ne sai kun samu wannan abin ne kin nan da za ku yi, wanda za ku firgitar da su, za ku tsoratar da su. To wannan shine, shi yasa Allah ya ce ku yi tanadi. Tanadi kuma da me ake yin shi? Sai da kuɗi. Kenan a nan zancen gidauniyar taimakon ƙasa, ceton ƙasa ta taso, sai mun ci gaba da ba da effort de guerre, saboda kun ga wannan aka ce kukan kurciya jawabi ne, abin da ya same mu jiya. Wannan shi zai zaburar da duka 'yan Nijar su tashi domin su kawo contribution kinsu a cikin Fonds de solidarité pour la sauvegarde de la patrie, parce qu'on est en guerre. Tun yaushe ina gaya muku yaƙi ba a fara shi ba, saboda irin wannan makircin da Turawa suka kulla mu mun sani a fashin baki da dama ina muku na siyasar duniya, kun sani. To yau mumbari na hau, ban hau na siyasar duniya ba, yau mumbari na hau, na hau bisa kan mumbari a yau. Don haka Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl, kuma ku musu tanadi da makamai kuma da ababen hawa. Su ne yanzu ba ababen hawa na dawakai ba za a yi yanzu, ababen na sufuri kamar yanzu ko na tanki na yaƙi ko na su drone ko na su waye, waɗannan su ne ake yayi yanzu. Don haka shi ne wannan ku misu shi, saboda mi? Allah ya ce turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, don ku tsoratar da 'yan adawal Allah, saboda kafirai ne, 'yan adawal Allah ne, kuma 'yan adawal ku ne, wa aduwakum, waɗanda suke munafukai daga cikinsu wanda suka ɓoye, Allah ya san su. Wa akhirina min dunihim, daga cikinsu munafukai wanda suka lulluɓe kamar 'yan cikin ƙasarmu da suka je suka shiga tare da su, to Allah ya san da su. La ta'lamunahum, ku ba ku san su ba, amma Allah ya san da su. Akwai waɗansu a cikin gari suke, suna ciki, ko za ka gama suna da matsayi a cikin ƙasar, amma tana yiwuwa a samu hannunsu a cikin ta'addanci kamar yadda abin da ake yi a Najeriya, amma Allah ya san su. Shine ku ba ku san su ba, la ta'lamunahum, amma fa Allahu ya'lamuhum, Allah ya san su, kuma Allah zai bayyana su. To don haka kun gani a bisa kan da aka ce effort de guerre, mi Allah ya kawo? Ya ce wa ma tunfiqu min shay'in, duk abin da kuka ciyar, kun ga abin da za ku ba da sadaka ce fi sabilillahi, na taimaka ma ƙasa, na taimaka ma addini. Wannan ga fatawa nan na baku, duk wanda za su zuba Fonds de solidarité, Allah ne ya ce a game da kariyar addininku da ƙasarku kuka zuba, Allah zai maida muku gobe kiyama. Wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum, Allah zai maida muku. Wa antum la tuzlamun, Allah kuma ba zai zalunci kowa ba. Fonds de solidarité, in miliyon nawa ka ba da, in ɗari nawa ka ba da, in jika nawa ka ba da, Allah zai lullunka maka linkin balinkin niyyar da kai, Allah zai baka ita. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli mir'in ma nawa, kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi sahihi. To don haka wannan ita ce Fonds de solidarité a yanzu a halin da muke, wanda yake ba da a ce a taimaki addini, a taimaki addini. Fonds de solidarité taimakon addini kuka yi. Da ayar Ubangiji ga fatawa nan, ba hadisi ba na kawo muku gurɓatacce ko wani abu. Allah ne ya ce a nan, kuma maganar ka koma a bisa kan menene ake, a bisa kan yaƙi ne ake, a bisa kan ƙasar ku tana cikin yaƙi, ƙasa ta musulmi tana cikin yaƙi. Allah ya ce ku ba da kuɗi effort de guerre. Sai Allah daga ƙarshe aya ta fara wa a'iddu lahum ko mastata'tum min quwwa, wajen ƙarshe sai Allah ya ce wa ma tunfiqu. Dan me Allah ya ce haka? To sai ka maida ta haka za ka yi fassarar. Kuna ganewa? Wa ma tunfiqu min shay'in, duk abin da ku ciyar, fi sabilillahi tuwaffa ilaikum, za a maida muku. Yaushe? Gobe kiyama. Kuma a nan gidan duniya ma Allah zai iya maida muku shi. Wa antum la tuzlamun, Allah bai zalunta kowa. Dan haka ba da kuɗin wannan na Fonds de solidarité ya zama wajibi a gare mu, mu taimaka. Addini ne muke taimaka ma. Ƙasar musulmi ce Niger, kuma ƙasar tana cikin yaƙi. Yaƙi ne aka kama, bama-bamai ne, terrorist ne aka da yawa daga ko'ina aka tattaro su daga waɗannan ƙasashe, kuma suka fito inda shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani ya faɗi. Kun ga yadda ran shi ya ɓaci, yanda ran shi ya ɓace, saboda kamar mai gida ne ya ga gidan shi ana so a zo a tarwatsa shi. Maganar da ya yi babu wani kwana-kwana. Talon da kai da Macron da wannan gashi da suna Alassane Ouattara, kun yi taku, saura tamu. Kun yi haushi kun ƙare, mu kuma za mu yi ruri na zakoki, kuma insha Allahu za su ji rurinmu bi iznillahi ta'ala, kamar yadda shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani ya faɗi. Ba za mu shimfiɗa hannu ba, ba zai ba kullum ana ta kamun bala'i, ana ta kamun bala'i, sai radda aka zo aka shahe mu. Yaƙi ɗan yaudara ne. To shi yasa Allah ce mu musu tanadi. Inda ba mu yi tanadi ba, inda ba a sa kuɗin na Fonds de solidarité ba aka samu makamman nan, da ya za ta ƙare? Wannan kun san makamman da suka turo, yaƙi ne aka zo da shi wa. Mu jinjina ma fa sojoji, mu jinjina ma CNSP, mu jinjina ma shugaban ƙasa. Inda wata ƙasa ce ƙarama, tunda akwai waɗansu waɗanda ƙasashen waɗanda suke suna abin ne suna cewa suna yaƙar ta'addanci, ba su saboda ils sont corrompus, saboda rashawa ta yi yawa da sauransu, babu ruwansu da hakkin 'yan ƙasa, kullum ana kashe su. To irin waɗannan ƙasashen, inda su ne aka yi ma irin harin da aka yi mu a shekaran jiya, wallahi da tuni an tashi da wani babban gari. Da drone aka zo fa Niamey. Abin da ya sa mutane suka rikice, abin da ba a saba gani ba, kuna ga missile yanda suke tashi kamar missile missile ga sunan, wannan sol air ne, kuma wannan système de défense anti-aérien kinmu ne tashi ya kakkabo su. Inda ba mu da shi da kaka zami da Tallage da aéroport tana yiwa duka sun shahe su. Ku gane danger kin da muka ketara. To don haka mu tashi da kanmu. To kuma wa'annan waɗanda suka zo suke nan suke kama mu, su ma 'yan Rasha suka taka rawar gani, saboda su ma ba wai sun shigo cikin wannan, suna cikin position kinsu ne, a nan suke escadrille. To da abin ya zo, tunda suna nan, su ma dole ku su ma suka tashi suka yi defender kin wannan gurin nasu inda aka ba su, kuma suka riƙe amana, abin da ya kamata su yi suka yi. Sojojin mu suka yi aiki. Daga baya a moins de 30 minutes an yi neutraliser kinsu, saboda ƙofar rago aka musu, suka shigo suka faɗa, aka musu wuf, sojojin mu suka shashahe su, saura suka tsere. Da suka tsere kuma hal akwai mata ma waɗanda suka huto, tunda lokacin da aka kiraye ni a nan hankali na tashi, muka tashi daga baya muka yi kira, muka ce jama'a da 'yan gwagwarmaya mu da suke cikin wannan kafa duka wanda kun sani duka kun ji bayani da muka yi, muka ce ku yi ta kira mutane su huto, kuma da yawa mutane suka huto.
'Yan gwagwarmaya duka suka huta, aka yi ta bada communiqué, aka yi kowa kowa ya huto. Saboda taron wannan za a yi zai ba su tsoro. Kuma har da mata suka huto, sauran waɗanda suka tsere da hannu aka kama su kamun hwara, 'yan ta'addal, har da mata sun shiga ciki. Wallahi summa tallahi, akwai wani ɗan uwa babban jami'in tsaro ne ya kirawo ne ya ce mun wallahi ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Babban jami'in tsaro ne na garde, tunda duka kowa da kowa sojojinmu da garde ne da police ne da gendarme ne da kowa ya shiga cikin wannan. Ina jinjina muku sojojinmu, kakafkinku duka, porteur de tenue gaba ɗaya kun yi aiki. Ina jinjina muku. 'Yan ƙasa kun yi aiki. Sojoji ne kuma Nijar babu raggo, kowa soji ne. Na ji bayani na General Ibro da ya bayanin da ya ce kusan da a halin da muke kullum, abin da ni Alhaji Bubakar nake gaya muku, kowa soji ne a Nijar. Babu rabuwar kai tsakanin soji, wani soji, farar hula, police, gendarme. A'a, ƙasar mu ce. In aka zo shahe mun da za a yi, ba ruwansu da waye farar hula, waye soji, wane ne kaza, waye kabila kaza kaza. 'Yan Nijar za a shahe, ku gane. Dan haka ƙasar mu tana yaƙi. Wannan kuma abin da ya faru shi yasa na ɗauko waccan aya. Duk ayoyin da na ɗauko, saboda akwai abin da yasa na ɗauko su, saboda za a alakanta muku su ne Ƙur'anin da abin da yake faruwa. Irin wannan abin ne muke mu janyo hankali. Na ga wani malami ya yi ƙoƙari an hau mumbari kamar yadda irin fatawoyin da nake bada, abin da za mu maida shi yanzu ko a bisa kan dandalin da ake a janyo hankalin mutane da irin waɗannan ayoyi da muke janyowa, kuma hallo a zo a yi contribute yanda ake a ce a ciyar da addini, a taimaka ma addini. Duk malamai in sun zo wa'azin ƙasa a tattara kuɗi a bada. To ga gurin da za a je, duk wani markaz markaz ku je ku rika wa'azi, a kawo contribution fond de solidarité. Ko a masallatai a yanzu ya zama wajibi a gare mu, sadakar da ake bada a bada, a yi kaza, a ciyar da addini. Ga ciyar da addini nan da ayar Allah, saboda Allah ne ya ce ku ciyar da wannan, ku taimaka a gidauniyar nan saboda a kare ƙasar da makamai na yaƙi da abin sufuri na hawa da sauransu. Ba ni na faɗa ba, Allah ya faɗa, ba 'yan CNSP suka faɗi ba, ba Alhaji Bubakar ya faɗi ba, Allah ya faɗi. Na janyo muku ayar, na fassara muku, kuma sai ku je ku nemi fassara ta a gurin kowane balarabe ko kowane malami. Abinda Alhaji Bubakar ya faɗi, ayar da ya janyo haka ne, fassarar da ya daidai ne ko kuma kaka ne. Tawo, Allah ka sa mu dace. A takbir, Allah ka sa mu dace. Don haka wannan halin da muke ciki, halin yaƙi muke. To Allah kuma yake nuna mu haɗin kai. Haɗin kai yasa duka 'yan Yamai suka huto, kowa huto, an bar wannan cece kuce na waɗanda na abubuwa da ake yi. Saboda in mun ga bala'i zai wannan kimu, dole za mu kama kanmu. To yanzu kukan kurciya jawabi ne. Daga yau sai yau, duk wani abu mu maida shi share. Abin da yake gaban mu shine ƙasar mu. Abin da yake gaban mu shine mu yaƙi wannan kafirai, ya kasance kwata-kwata mun sa su hors d'état de nuire, mu kora su. Wannan shine abin da yake gaban mu. Abin da yake gaban duk ɗan Nijar yanzu shine wajibi mu haɗa kanmu. Ya mun kasance Nijar ita ce gaban mu, uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya. Da haka shi yasa Allah ce ku haɗa kanku, ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga manzon Allah. Ya ce ku haɗa kanku kuma hallo ku bar nema kuna rabuwa. Shine kuma Allah da'a, wa ati'ullaha wa rasulahu. Sai Allah ce wala tanaza'u, ku bar jayayya. In kuka yi jayayya, me zai faru? Fatafshalu, sai ku yi rauni. In kuka yi rauni fa, shikenan, fatazhaba rihukum, in yaso duka shikenan, waɗanda suke abakan adawar kuma za su samu dama a gare ku. Sai Allah ce ku yi haƙuri a matsayin ku na musulmi, innamal mu'minina ikhwa, ƙasar ku guda Allah ya kadarto dukkan ku al'umma ɗaya ce, uwa ɗaya uba ɗaya Nijar muke. Babu wani wanda zai zo ya rikita ka ya sa maka wani shirme. Sai Allah ce wasbiru inna Allaha ma'as sabirin, ku yi haƙuri, in kai haƙuri sai ka ci nasara. To nasara tana tare da mu ɗan Nijar. Ina muku bishara, nasara tana tare da mu. Wannan yaƙi ne babba aka kama mu. Da in suka ci aéroport ko suka ci mi, me za su yi? Duka abin da suke so su yi sai su yi. Kuma kar ku mance, har yanzu suna da wata ajiya a Nijar, wanda daga baya duka cikin fashin baki na yi. Duk wanda kuma suke da ilimi, ajiyar nan sun san wace ce. Za su yi su jehi tsuntsu biyu da dutse guda, shi suka so su yi a shekaran jiya. Allah ya yi ƙarfin su. To shine sai Allah ce don ku gane, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ya ce wani abu za ku gani, za ku ga kamar wani abu ne na malheur ya same ku, sai ku rika kyamar shi, amma Allah sai ya ce wannan abin alheri ne. Ya ce za ku so wani abu ku yi tsammani alheri ne, amma sharri ne a gare ku, amma Allah shine masani, ku ba ku da sani. Yanzu wannan abin da ya faru jiya ba ya ƙara haɗa kan 'yan ƙasa ba.
Wannan abin da ya faru jiya ba ya ƙara sawa ba mun ƙara yarda kwata-kwata ɗari dubu saman dubu da Général d'armée Abdourahamane Tiani, da damuwar shi da ƙasar, da san ƙasar, da kishin ƙasar, da asibal hwari ya tafi gurin abin shi, ran shi ya ɓace. Ya ce kuma waɗanda suka zo suka kawo mini hari a gidan wannan nawa za su gani mu ma amsal mu. Sun ƙare haushi, mu ruri za mu yi yanzu. Kuma rurin wannan ba yau ba muka fara shi, insha Allahu, amma wallahi ba za mu shimfiɗar da hannu ba. To wannan shine ɗan ƙaramin tsokacin da na huto in yi. Wannan insha Allahu akwai hilin Afirka Mu Farka a yau. Ku bibiye ni a saman shi. Akwai maganganu a bisa kan wannan hari wanda insha Allahu zan kawo muku. To Allah ka sa mu dace. Don haka ina miƙa sahihiyar godiya ga duka 'yan Nijar da suka huto, 'yan Yamai. Allah saka muku da alkhairi. Ay ga saabu araŋ se. Ɲamay izey kulu, Nijar izey kulu, ay ga saabu war se. Muku gashi da suna Sanwai Barko. To, don haka yanzu boro kulu wangaaru no. Nijar boro kulu wangaaru no. Nijar a sinda waane wala waane. Iri kulu baaba folloŋ, ɲa folloŋ, baaba folloŋ. Iri kulu ɲayze yaŋ no. Don haka musiba da take gabanmu, mu duka 'yan Nijar, uwa ɗaya uba ɗaya. May ka ci iri ɲa, may ka ci iri baabo, Nijar day no. Wace ce uwarmu, wace ce ubanmu? Nijar ne. Duka akwai 'yan uwa diya da suka kira ni, suna daga wajen can wajen Difa da wani mi, da Tubawa da Bare-bari, suka ce Alhaji Bubakar, tsiman mu hele tashi da daddaren. Kamar mu tahi Yamai. Na ce a'a, ku bari. Sojoji ana ta ɗaukan su a Nijar. Ina da labari da dama, sojoji ana ta ɗaukan su. Dubabe ana ɗauka. Ba yau ba mun ba da shawara a ɗauke su, ana ta ci gaba da ɗauka. On va militariser le pays. Matasa, maza da mata za mu sa soji. Kowa soji ne a Nijar. Wannan abokan adawa, ina mai tabbatar muku ba za su ci nasara a gare mu in har mun haɗa kanmu. Abu ɗaya ne nake jan hankali, haɗin kai. In muka haɗa kanmu, duk wata menace, wallahi Allah ba ta ganin ƙarshen Nijar, in dai Nijar ce, ba Faranshi ba da su waye, ko Amurka ta zo, inda kanmu a haɗe, inda suka gan mu nan za su bar mu. Don haka wajibi ne a gare mu mu bar duk wani gegiyar, duk wani cece kuce, mu maida shi de côté, abin da yake alƙiblar mu ƙasar mu. Mu nemo ƙimar ƙasar mu da mutuncin ƙasar mu, mu kama ma jagororin mu. Kuma wannan shugaban ƙasa da Allah ba mu, zaɓi ne daga gare shi. Wannan lokacin shi ne ya dace ya zama shugaban ƙasa saboda courage kin shi da haƙurin shi da fahimtar 'yan ƙasa da jajircewar shi da yanda yake son ƙasar kamar yanda yake son kanshi ne. Rayuwar shi ya saida ta a bisa kan ƙasar. Yanda mu da muke gwagwarmaya mun saida rayuwar mu saman ƙasar. Muna nan amma ranmu da zuciyar mu a Nijar suke. Wannan kawai physique kin namu ne kenan Amurka, amma ruhin mu iya Nijar. Kuma ku kun shaida kuma kun sani. To zan dakata daga nan, sai in Allah ya sa na samu dama na fito hilin Afirka Mu Farka, za a ci gaba da fashin baƙi a game da ƙalubalen da yake gabanmu. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.